Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka.
Gaskiya ban san komai tsakanina da ita ba. Asali ma ni abun nan ɗauka ba ai Nabila ai ƙanwa ce a gurina. Kamar wacce muka fito ciki ɗaya muke da ita.
Ka ji tsoron Allah, mun yi magana da kai yanzu a gaban su umma za ta ce ba mu yi magana da kai ba.
Ke! Ya ki nace? Ki zo nace? Au ba za ki zo ba kenan. To da wani shakiyanci a zuciyarta. Allah da wani shakiyanci a zuciyarta.
Ni baba ai da mun yi magana da zan maka magana.
Shikenan, tashi ka je. Shikenan jika. Kin ji maganar nan da take ko? Kuma dama kin faɗi maganar nan. Kika ce kar a zo a yi tsarin nan. A zo mu kwana a ruwa. To kin ga gahi kuma mun shiga cikin ruwan tsamo tsamo.
Haka ne malam.
Ki zaunar da ita. Ki sake bincika ta, ba zan yarda da wannan hikiyancin ba. Ki ja mata kunne ta gaya miki gaskiyar lamari, wallahi ba zan yarda da wannan ba. In kuma da wani abu ke ma tattare da ke, to yana za mu sa kafar wando ɗaya da ke.
To malam.
Ni ba zan yarda da wannan hikantakar.
Ban san yadda zan ɓullo lamarin nan ba. Gashi kuma ana cikin wannan ita wannan Nabila ta zo ta ƙudura rayuwa. Haka ake soyayya ne ta dole. Na faɗa mata lamarin nan ba na yi, ba na yi. Ko dan da ta ga ita ƴar uwata ce shikenan dole sai ta so sai na so ta. Ko ba haka ake rayuwa ba.
Wannan Nabilan ba ta da hankali, kwata-kwata ba ta da hankali. Ni da ta dubi tsaban ido na wai ta ce min munafiki, ni munafiki wai.
To munafunci ne kuma ka kai mata. Kai da ka faɗa mata gaskiya.
To in ba kaddara ba ma me da kai da Nabila? Haba.
Kai ma dai ka faɗa. Kai ma dai ka faɗa.
Salamu alaikum. Abin surinka yanzu.
To ai ga ni.
Kai baka ga magana za mu yi da shi ba kana zaune? Magana nake son na yi da ɗan uwana, ina buƙatar sirri.
Ɗan uwanki ne, amma ko ɗan uwanki ne biki isa ki cinye shi ba ko? Ku gama sirri.
Munafikin banza, munafikin wofi. Kullum da riga ɗaya. Da na kuma kana
To ba zan matsa ba.
Wai ni ƙawata ya labarin Abbas ne kwana biyu shiru ba kya labarin shi.
Kawata, labarin Abbas kike so ki ji? Labarin Abbas yana nan. Ina son Abbas, amma abin da nake so ki gane, wannan mahaukaciyar kanwar tashi ita ta fito tana so ta mana shishigi a rayuwarta. Ko ita dole tana son Abbas.
Ke kuma tsayawa zaki so koko kina kallon su kin zuba musu ido.
To kina tunanin ya zan yi da ita? Babu da zan yi da ita saboda shi ma ya kasa ɗaukar mataki a kanta. Bare ni.
Ai a rayuwar nan in dai kika tsaya kwa za a sha ki. Gara miki ki tashi ki tsaya ki ɗau mataki. Wai ma ni din me kika gani a jikin Abbas ɗin nan ne kika nace mai haka?
A'a tsaya.
Ya za ki ce in rabu da Abbas? Ni da Abbas ba abin da ya isa ya raba mu da shi sai mutuwa. Ina son abu ne, saboda haka ki iya bakin ki. Ba na so irin wannan kalma yana fita daga bakin ki. Ke kawa ce, zan iya rabuwa da ke. Abbas kuma saurayi ne, ba zan iya rabuwa da shi ba. Saboda haka ban son wannan kalma a tattare da ke.
Allah ba ki haƙuri, abun bai yi zafi har haka ba. Amarya a gidan Abbas.
Da ma haka kin faɗa tun farko, da ya fi daɗi da ba mu zauna muna ta wannan cece ku ce ba.
To Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi.
Amin ya Allah, na ji daɗin wannan addu'a naki. Shikenan to. Ina godiya sosai ƙawata.
Gani da rai tamkar matacce, na gani kamar na makance, gashi ina ji na kurumce, so sanadi ne ya sa na zauce, hankali na ya gushe.
Ni kawai gani dai ba ka zuwa gidan mijina, shi yasa na zo gani.
To shira da mun yi da ke zan zo gidan ku shira? Ai ba me da ke ba ko?
To ai ba haramun ba ne, kuma ai ina so.
Da Allah Saurara da Allah Nabila. Saurara da Allah. A matsayin ki ne uwata daban. Zan iya karɓar ki a duk yadda kika zo amma maganar soyayya tsakanina da ke babu ita.
Ya ina maka magana zaka kama hanya ka wuce ka tafi ka bar ni.
Na faɗa miki ki fita daga hanyata. Ki fita daga hanyata ko?
Abbas ni kamara? Kuma wallahi tallahi sai kaga abin da zai biyo baya.
Me yasa ka mare ta?
Ba dole ta ɓata min rai da yawa. An taɓa soyayya zai yi ce mu tafi da Allah.
Ai da ka barta da halinta, yanzu ka san shirin da za ta je ta ma? Ha? Angul baki zaman banza. Ya haɗa layin nan kike ta yi kina rangwaɗa. To kuma ina aka dosa?
Ina ruwanka da inda zani? Ai ka san ni ban cika faɗan inda zani ba, saboda halin tsaro ba don tsoro ba.
To Zuzu, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsari wanda kika dosa.
Amin, da gaske kake ɗan sa ido.
Da gaske nema. Kai, Allah shirye ki, in ba na shiryuwa ba ne Allah haɗa ki da ƴan hizba. Wannan yarinya tana tararaya ya kace wani abin nan.
Sanadi na so shi ya saka ni a tarko. Tarko na so iya wucewa. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sanya kuka da hawaye. Sanadi na so shi ke sa a zamo tagwaye. Sanadi, sanadi.
Ya na ga ranki a ɓace?
Kin ji abin da baba yake shirin aikata mu. Zizi, ya kike gani, anya ba gudu za mu yi mu shiga duniya ba?
Duk kin wani fita da hankalinki akan wani ɗan ƙaramin abu wanda bai taka kara ya karya ba. Ki da kike da hanya mafi sauƙi a tare da ke, kawai ki gaya wa baba ki ce Abbas kike so.
Abbas kuma?
Ƙwarai kuwa Abbas. Na tabbatar da cewa Abbas ba zai taɓa auren ki ba saboda ya san halin da kike ciki. Kin ga a lokacin da zai turje wasu gaba, mu kuma za mu ci gaba da amfani da wannan damar. Ci gaba da shirya aya. Ba wanda zai ɗauke ki a matsayin mai laifi, sai dai a dinga ganin laifin abu.
Shegiya ƙawata, shi yasa nake son ki saboda kanki yana kawo ta.
Yanzu ma muka fara.
Ga wata kuta kake ta wulaƙanta. Wallahi da bi ta duk inda nake sina sai na wulaƙanta.
Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la.
Abbas, na rasa me na yi wa Nabila, kullum rashin mutunci a kanka iri-iri kala-kala, na rasa me makasudin wannan abin. Gaskiya ba na son abin da take min Abbas. Gaskiya na gaji. Kullum da sabuwa take zuwa, kullum da sabon rashin mutunci da wulakanci. Me yasa hakan Abbas? Har yaushe za a ci gaba da wannan rayuwa? Gaskiya na gaji, ba zan iya ba.
Banda abin ki, ya za a yi Nabila ta ɓata miki rai? Mahaukaciya ce, ba kya ganin ni ko kula ta ma ba na yi.
Shikenan, amma dai ka san ba zai yiwu ba saboda zance ma ba za mu iya yin zance a ƙofar gidanmu ba, sai dai mu fito layi. Kwararo rashin mutunci ba a unguwa ba a gida ba. Har titi har layi kwararo ana yi, gaskiya da sake gaskiya.